Miki maganar zance, ki sanar min a ina kika san wannan?
Salim ne.
Na san Salim ne. Ni ce ma shaida. Na fi ki sanin kuma kowaye Salim.
Umma, na ga mutumin kirki ne kuma yana da kyawawan halaye. In dai ya zama sirikinki, za ki yi alfahari da shi.
Alfahari. Alfahari. Ni nake da babban hujja ta baƙin ciki da ƙunar zuci. Kuma wannan rana ce mai ɗimbin tarihi. Saboda hankalina ya tashi da na ganki da Salim a ƙofar gida. Kuma ba tambayar ki nake nasabarsa ko su waye danginsa ba, na fi ki sani. Amma ina so in sanar miki cewar ba na son idona ya ƙara ganinsa da ke a rayuwar duniya. A matsayinku na masoyan juna. Kin ci na gaya miki? To ma a ma wane dalili yaushe kika sami yancin ki fita ki zance da na fita unguwa? Bana nan. Kuma shi wannan a mazaje ma a wani nasabar yake? Eh? Akwai namijin da kake tanadarsa don kece raini. Wannan fita ce in za ka yi ta shiga baƙi. Akwai namijin da kake aje shi don ya ɗauki nauyinka da dukkan wata matsalar da ta shafi rayuwarka. Akwai kuma namijin da kake aje shi a matsayin mijin aure, kana sa ran ya zama uban 'ya'yanka. To wannan dai ban ga inda ya biyo ba. Wannan ban ga a gurbin da zaki iya ajiye shi ba. Ai kin fahimta da dokar da na sa miki ko? Kuma kin gane fassarar karatun da na buɗe miki yanzu. A je a yi alwala a yi. Ni? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba. Ƙarya ne wallahi. Ni? Ni ina son ka, kuma kai zuciyarka tana son 'yata.
Haba Hajiya, me yasa ke son tauye ni saboda jin daɗin rayuwanki? Me yasa ke so ki mai da ni baya saboda son ci gabanki? Me yasa ba kiya son gaskiya saboda son zuciyanki? Hajiya, kada ki manta, ke ma fa da budurwa ce. Me yasa a wannan lokacin biki aure mai shekaru irin naki na yanzu ba? Dan Allah Hajiya, ina roƙon ki, ki taimaka ki bani Mufida, domin ita ce tafi cancanta da rayuwata.
Ina tabbatar maka cewa na ɗora wa zuciyata burina a kanka, kuma ba zan taɓa haƙura daga son abin da zuciyata take ba. Kuma shawara nake baka, kada ka yaudari zuciyarka a kan abin da ba za ka samu ba. Ka tsaya ka yi tunani, ka ɗauki layin da ya dace da kai.